Wasu mahara a gabashin Saudiya dab da iyakar ƙasar da Bahrain sun hari jami'an tsaro da bindigogi da wasu ababen fashewa a ƙoƙarinsu na arcewa daga ƙasar Saudiya. Gidan talabijin na Al-Arabiya ya ba da labarin cewa maharan su huɗu suna daga cikin 'yan Shi'a masu tada ƙayar baya a yankin Katif da ake nema ruwa a jallo. Jami'an tsaro sun samu nasarar halaka biyu daga cikin waɗannan mahara, yayin da sauran biyun suka shiga hannu bayan raunuka da suka samu. A nasu ɓangaren jami'an tsaron, mutum biyu ne suka ɗan samu raunuka a yayin wannan tataɓurza. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta baiwa masu ayyukan haƙo zinare da suka ƙunshi 'yan Najeriya da wasu 'yan ƙasashen waje a dazukan jihar Zamfara sa'o'i 24 da su tattara komatsansu su bar wannan wuraren. Wannan mataki na zuwa ne a yunkurin gwamnatin na shawo kan kashe-kashe da ake fama da su a yankunan jihar Zamfara. Ana zargin cewa ayyukan haƙo zinarin nan na ɗaya daga cikin dalilan da ke sawa rikicin Zamfara ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ɗaruruwan mutane ne dai suka rasa rayukansu, wasu da dama suka samu raunuka sakamakon hare-hare a ƙauyuka daban-daban da 'yan bindiga ke ƙaddamarwa tare da yin garkuwa da jama'a domin neman kuɗin fansa. Shugaban addinin ƙasar Iran Ali Khamenei ya buƙaci ƙasar Iraki ta gaggauta korar dakarun ƙasar Amurka daga Iraki yayin ganawarsa da Firaministan Iraki Adil Abdul Mahdi da ke ziyara a ƙasar Iran. Shugaban addinin ya ce burin Amurka dai shine haifar da rikici a duk inda take. Ya ce kuma Amurka ba ta ƙaunar shugabannin siyasar Iraki kuma ƙoƙari take yi ta kawo musu cikas. Amurka a nata ɓangaren ta sha yin kashedi ga ƙasar Iraki da ta guji ƙasar Iran saboda rashin kyawun manufofinta ga yankin Gabas ta Tsakiya. Jama'a da dama ne ke ganin cewar Iran na da tasiri akan wasu lamuran Iraki, musamman saboda mabiya Shi'a da ke Iraƙin. Sai dai takan samu wasu 'yan matsaloli da lamuran da ta tunkara, ganin cewa akwai mabiya tafarkin sunna da ke da tasiri waɗanda ba sa ga maciji da ita. Wasu mata 'yan ƙunar baƙin wake sun tada bam ɗin da suka ɗamara da shi a yankin Muna Dalti na birnin Maiduguri a tarayyar Najeriya. Mai magana da yawun hukumar kai agajin gaggawa ta ƙasa reshen jihar Borno, Usman Kacalla, ne ya tabbatar da haka lokacin da yake zantawa da kamfanin dillancin labaru na Najeriya. Mutane biyar ne suka rasa rayukansu a cikin wannan harin, yayin da wasu mutane 30 suka samu raunuka. Mutanen da suka samu raunukan na samun kulawa a cikin asibitoci a halin da ake ciki. Falasɗinawa na ci gaba da nuna damuwa da yin tofin alatsi ne kan furucin da Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi na cewa zai gina sababbin matsugunai ga Yahudawa a wasu yankunan yammacin kogin Jordan mallakar Falasɗinawa. Netanyahu ya ce waɗannan wurare mallakar Yahudawa ne a ƙarƙashin yarjejeniyar shekarar 1967. Sai dai shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi watsi da wannan ikirari. Wasu ma Yahudawan dai na ɗaukar wannan barazana a matsayin yunƙurin Mr. Netanyahu na samun goyon bayan masu kada ƙuri'a a babban zaɓen da zai gudana a ranar Talata a ƙasar ta Isra'ila. Amma dai a zahiri aiwatar da ƙudurin da kamar wuya, sai dai Falasɗinawa a nasu ɓangaren ba su ɗauki wannan magana da sauƙi ba, musamman yadda suka ce ƙasar Amurka ƙarƙashin Donald Trump ne ke baiwa Isra'ila damar aiwatar da dukkan abin da ta ga damar aiwatarwa. Ofishin jakadancin ƙasar Saliyo a Birtaniya ya shirya wani babban taro domin bunƙasa harkokin ilimi a ƙasar Saliyo. Mahalarta taron sun ƙunshi 'yan ƙasar Saliyo mazauna Birtaniya waɗanda suka yi karatunsu na matakin farko a ƙasar su kafin su je ƙaro karatu ko kuma zama domin wasu ayyukan a ƙasar ta Birtaniya. Taron ya gudana a ƙarƙashin jagorancin jakadan Saliyo Mr. Tamba Lamina, kuma ya armashi sosai, inda mahalarta taron suka fitar da tsare-tsare da za su bi domin bunƙasa ilimi a ƙasar su ta asali. Kuma sun alƙawarta ci gaba da shirya irin wannan tarukan ƙarƙashin ofishin jakadancin Saliyo a Birtaniya.